Bayan ya gama mulkin shi ya zauna Katsina kusan shekara 2 yana Daura. Kusan ba a yin sati 2, sati 3, sati 4 ban je muka na gaishe shi ba, muka yi labari. To wannan lokacin da na samu ni da shi, tsakani da Allah na ƙaru ƙwarai da gaske. Mutum ne mai raha. Ina son in yi amfani da kalmar da ya ce yake, har tausayin Bola nike ji akan wannan abun da na ga yana yi. Kuma akwai maganar da ya gaya min, ya ce mani, kai, Bola namijin duniya ne. Ya ce da ya cire tallafin man nan, ya ce ni da na yunƙuro sai a ce kaza, a ce kaza, Allah bai yi ba. Kaga shi rana ɗaya bai shawarci kowa ba, ya ce da ya shawarci wani da bai yi ba. Mun samu labarin a shugabannin ƙasashe guda uku za su zo tare da shugaban ƙasarmu mai ci.
Da su za a zana'ida kenan.
Da su za a yi zana'ida. Sun turo mana duka da security report na abin da ake ciki. Sannan kuma mataimakan shugabannin ƙasa na da, shugabannin ƙasa na da na Najeriya duk akwai waɗanda suka amince, matar shugaban ƙasa, matar mataimakin shugaban ƙasa da matan gwamnoni. Akwai gwamnoni kusan su ma 20 da wani abu da suka nuna bukatunsu na su zo wurin zana'idan nan. Akwai ministoci da shugaban ƙasa zai turo gobe guda 25 wurin zana'idan nan, kuma ya ba su umarnin su zauna su kwana 3 a Katsina suna ansar gaisuwa a madadinsa. So ga kuma banda kasan kuma shi marigayi Allah ya sa mashi ƙaunar talaka, kuma talakan Najeriya na son shi, musamman mutanen arewa maso yamma, mutanen arewa maso gabas da tsakiya da sauran mutanen Najeriya. So mun yi wannan ne domin mu ba masoyan shi, masu ƙaunar shi, waɗanda ke iya halarta su halarci zana'ida, waɗanda kuma ba su iya halarta su yi addu'o'i a masallatansu, a gidajensu, a unguwanninsu domin neman mashi gafara ga Ubangiji na wannan abu da Allah ya kawo mana. Mu a jihar Katsina bango ya faɗi, kuma tsakani da Allah an yi creating wani vacuum, ba mu san ran da Allah zai sake cika irin wannan gurbin ba. Amma fatanmu shine wannan ya zama izina ga shugabanni masu tasowa, su zama masu riƙon amana, masu tsaye da gaskiya, masu ƙauna al'ummarsu, domin sun ga dai irin ribar yin haka da ya kasance tun da yau babu ran Muhammadu Buhari. Amma kuma in ka ga yadda muka zo yanzu, tun da na sabka har yanzu ban huta ba, saboda mu anshi wannan, mu ga wannan, mu yi wannan shirin, mu je nan, mu je nan. To abu ne wanda ya nuna mana lallai a rayuwa ta yi kyau, kuma haka ake son rayuwa ta kasance, kuma haka ake son rayuwa ta ƙare.
To kamar shugabannin ƙasar da kuke sa ran za su zo, kamar da wace ƙasa da wace ƙasa ce?
An ba mu labari daga fadar shugaban ƙasa cewa akwai Gini Bisau, akwai Gambia, akwai Chad, wanda yanzu dai su ne suka ba da wannan bayanin cewa za su zo su halarci wannan zana'ida tare da shugaban ƙasarmu na Najeriya.
To ganin ana bayyana girman rashin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, daren da ya gabata jiya shine dare na rashin shi. Ya wannan dare zai kasance gare ka matsayinka na shugaban al'ummar jihar Katsina?
To alhamdulillahi, ni dama na je a ƙasar Ingila ranar Litinin domin in diba shi, domin tun da ya fara rashin lafiya Allah bai bani ikon zuwa ba, don ban samu bayanin rashin lafiyar shi ba sai daga baya. Na je, ina can dama na je da niyyar in kwana 2 in dawo ran Lahadi. Ina can ina shirin zan taho, kuma na samu labarin wanda na samu wannan dama muka je asibitin iyalan shi muka yi masu gaisuwa, sannan kuma muka shiga inda yake muka yi mashi addu'a ta fatan Allah ya mashi rahama da albarka, kuma muka hanzarto muka taho gida domin mu zo mu yi shirye-shirye kafin a gama cika takardu da abubuwan da ya kamata a yi a taho da gawar shi zuwa gida a yi mashi sutura.
To daga ƙarshe, Your Excellency, waɗanne abubuwa ne za a iya tunawa da tsohon shugaban ƙasa?
Ni abin da zan tuna da shi tsakani da Allah, tun da ya dawo bayan ya gama mulkin shi ya zauna Katsina kusan shekara 2 yana Daura.
Kusan ba a yin sati 2, sati 3, sati 4 ban je muka na gaishe shi ba, muka yi labari. To wannan lokacin da na samu ni da shi, tsakani da Allah na ƙaru ƙwarai da gaske. Mutum ne mai raha wanda in dai ka je wurin shi sai ka yi dariya, kuma in ka je wurin shi sai ya yi maka maganganu da yake nuna maka kishin al'umma da kishin ƙasa. Akwai wata kalma da kullum in na je kan gaya mani, sai ya ce mani, "Kai Your Excellency, ku je dai ku yi abin da kuke iya yi, amma Najeriya sai Allah." Kullum in na je sai ya ce mani, "Ku je dai ku yi abin da kuke iya yi, ku yi ƙoƙari ku tsaye da gaskiya, amma ita Najeriya sai Allah, Allah ke iya mata." Ya ce na sha wahala, yanzu ji na nake yi sakau. Yanzu ya ce jin shi yake ya ce mani har tausayin, ina son in yi amfani da kalmar da ya ce yake, har tausayin Bola nake ji akan wannan abin da na ga yana yi. Kuma akwai maganar da ya gaya man, ya ce mani, kai Bola namijin duniya ne. Ya ce da ya cire tallafin man nan, ya ce ni da na yunƙuro sai a ce kaza, a ce kaza, Allah bai yi ba. Kaga shi rana ɗaya bai shawarci kowa ba, ya ce da ya shawarci wani da bai yi ba.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.